Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Da asuban fari suka dinga jin bugu. A gegece Sallau ya daga kan gadonsa. Babu salati babu komai ya zare sakata. Yana hamma idansa duk kwantsa abin kinkimi. Dan aikin gidan mai gari ne ya zo masa. Sallau gabansa ne ya faɗi ya ce, "Lafiya dai ko?" Dan aikin ya ce, "Mai gari ne ya ce ka zo yanzu yanzu, mai martaba ne ya aiko yana neman ku." Saura kaɗan ya faɗi saboda razanan da ya yi. Baki na rawa ya ce, "Mene ni Sallau?" Dan aikin ya ce, "Ai ba kai kaɗai ba ne za ka je, tare da shi za ku je." Ihu ne kawai Sallau bai kurma ba, ya shige cikin gidan cikin tashin hankali. Lantana ce ta fito daga ɗaki hannunta riƙe da butan alwala. Ta ga Sallau ya shigo wurjajen. Kafin ta yi magana, ya tare ta da cewa, "Lantana, masifa ta same ni. Yanzu ɗan aiki ya same ni cewa mu zo da mai gari, mai martaba yana neman mu." Sakin butar ta yi ta faɗi a wurin, saura kaɗan zanin ta ya faɗi ƙasa saboda tsoratan da ta yi. Salatu take tana salallami cikin tsoro ta ce, "Allah ya sa ba wani laifin ka yi ba." Sallau ya ce, "Yanzu dai zan je na ji." Ɗaki ya shiga yana tashin uwa yana faɗa mata halin da ake ciki. Ko a jikinta ta koma ta yi kwanciyanta. Wani koɗaɗɗen yadi ya ɗauko ya sanya a jikinsa, ya ɗauko wata koɗaɗɗiyan hulansa ya kafa a kansa ya fito da sauri. Har yanzu Lantana tana tsaye a tsakar gidan. Jikinta duk ya yi sanyi, ta rasa abin da za ta yi. Ta kalli Sallau lokacin da ya fito ta ce, "Ni fa ina jin shege yarinyar nan ne ta kai ƙaranka gurin sarki. Ka san ba kunya ce da ita ba." Sallau ya ce, "Ai in ita ce ma, ta yi wa kanta ne. Domin a gaban sarki, zan zayyane musu abubuwan take aikatawa na fajirci." Lantana ta ce, "Ka yi min daidai. Kada ka rage komai, ka faɗa musu irin zinace-zinacen da take aikatawa." Haka nan Sallau ya fita, Lantana tana ƙara yi masa huɗuba. Lokacin da suka isa fadar sarki Almustapha tana cike, mai martaba yana sauraron ƙorafe-ƙorafen mutane. Sai da fada ta yi sauƙi, sannan mai martaba ya waiwayo kansu, suka ƙara miƙa gaisuwa. Sallau duk ya sare da al'amarin, ganin yadda mai martaba yake yanke hukunci cikin adalci, ya ba wa mai gaskiya gaskiyarsa, ya ba marar gaskiya rashin gaskiyarsa. Sallau na nan sai sarce gumi yake yi. Cikin nitsuwa mai martaba ya ɗora idonsa akan mai gari, wato mai gari Halilu, ya ce, "Halilu, ya al'amura ya fama da jama'a?" Mai gari Halilu ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya taimake ka." Masha Allahu, mai martaba ya faɗa, kana ya ce, "Ka san wancan yaron?" Sallau da mai gari Halilu suka kalli inda mai martaba yake nunawa. Walidi ne yake zaune a cikin dogayen kaya kamar ba shi ba, sai Modibbo da ke zaune a gefensa. Cikin firgici Sallau ya ce, "Walidi, me ya kawo ka nan?" Wani dogari ne buga masa tsawa gami da cewa, "Gyara kintsi, nan ba gurin shirme ba ne." Shiru fadan ta yi na minti 5. Mai martaba ya kalli Halilu a karo na biyu ya ce, "Ina sauraron ka." Sun koyar da kansa ƙasa mai gari ya yi, sannan ya ce, "Ƙwarai kuwa Allah ya ja zamaninka. Na san wancan yaron farin sani, domin yana ɗaya daga cikin matasan garina. Yanzu haka muna tare da mahaifinsa, Allah ya taimake ka." Alhamdulillah mai gari ya faɗa, ya ci gaba da cewa, "Yaron nan ya zo min da wata magana wanda na ji bata kwanta min ba. Wato kuna son haɗa aure babu sanin kowa. Hatta yarinyar da kuke so ku yi wa auren bata sani ba kuma bata amince ba. Shine nasa aka kira min ku in ji akan wani dalili za ku yi haka." Sallau yayi karaf ya ce, "Allah ya taimake ka. Wannan yarinya da kake magana a kanta ni ne mahaifinta, saboda ni ne wan mahaifinta. Na fi kowa sanin halinta, muguwar karuwa ce, wato tana yawon bin maza. Ga shaye-shaye, kwanakin baya har ciki ta zubar. Shine ni kuma nake tsoron kar Allah ya tambaye ni akan amanan da ya bani. Yasa kawai nace gara in mata aure in huta. To sai aka yi sa'a kuma ɗan uwanta wato yaron wuri na Iro ya ce yana son ta zai aure ta duk da mugun halin nata. Na yi murna sosai da jin haka, shine ban yi ƙasa a gwiwa ba, na je na siyo alawa da goro na kai gidan mai gari domin ya ɗaura musu aure ba tare da ta sani ba. Allah ya taimake ka, yanzu zancen da nake maka. Tun da yarinyar ta samu wannan labari, mun neme ta mun rasa tun jiya bata kwana a gida ba. Fada ta yi shiru tana sauraron maganganun Sallau da yake yi. Kowa yana jira ya ji abin da mai martaba zai ce. A nitsai ya ɗaura idonsa akan Walidi ya ce, "Ka ji abin da mahaifinka ya ce akan ‘yar uwarka." Walidi ya gyara zama sosai ya ce, "Allah ya baka nasara a rayuwa. Duk abin da mahaifina ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Gaskiyar magana, Balaraba kintsatsiyar yarinya ce mai zuciya mai kyau." Nan dai Walidi duk ya fayyace wa martaba abin da yake faruwa. Ya ci gaba da cewa, maganar cewa Balaraba ta gudu an neme ta an rasa, haka ne. Allah ya taimake ka, Balaraba tana hannun Modibbo, shine ya taimake ta ita da ‘yan uwanta guda biyu.
Kallo ya koma kan Yusuf Modibbo, musamman mahaifinsa Waziri Zayyano. Mai martaba ya ce, "Haka ne Modibbo?" A nitse ya ce, "Kwarai kuwa, Allah ya taimake ka. Yarinyar tana hannuna, kuma ina mai farin cikin sanar da kai cewa ita ce yarinyar da na faɗa maka ina so zan aura." Cikin mamaki mai martaba ya ce, "Je ka ɗauko min yarinyar ka kawo min ita nan. Yanzu nan zan sa a kira min ɗan uwanka Almansur. Domin shi na sa yi bincike a kanta, shi kuma sai mu ji ta bakinsa." A nitse Modibbo ya miƙe yana miƙa gaisuwa ya fita daga cikin fadar. Sallau kuwa duk rigansa ta jike jagab. Ganin reshe yana shirin ya juye da mujiya. Babban abin da ya ɗaga masa hankali shine jin Balaraba wai tana cikin wannan gida. Kuma wai wannan da ya yi magana shi yake son aurenta. Lalle asirinsu ya tono. Jakada mai martaba ya ba umarni ya kira masa sarki. Ba tare da ɓata lokaci ba ya tafi. Shiru fadan ta yi tamkar babu mutane a cikinsa. Sallau sai zufa yake sarcewa. Duk ya rasa yadda zai yi, sai gyara hula yake yi yana kalle-kalle a tsorace. Lokacin da Modibbo ya je wa Balaraba da zancen halin da ake ciki, ta tsorata sosai da cin cewa mai martaba da kansa ne yake neman ta. Jikinta ya yi sanyi domin bata san abin da zai je ya dawo ba. Tunda ya ce mata Sallau yana wurin, nan dai Modibbo irin rashe ta ya kwantar mata da hankali. Ya ce mata insha Allahu ƙarshen matsalansa ta zo. Haka nan suka fito da Sadiya da Usman, Balaraba ta sanya doguwar hijabi har ƙasa. Yana zaune a inda yake ya hango saukowansu daga matattakalan bene. Sai ya saurin ɗauke kansa yana jin wani abu a zuciyarsa. Da ke namiji ne mai jarumta, kwata-kwata fuskansa bata nuna hakan ba. Tsayuwa ya yi kusa da shi suna magana, ita kuma ta ja hannun su Sadiya suka yi gaba. Bude ƙofa ta yi suka ci karo da Mariya, wato baiwar shi ta shigo. Kai a ƙasa ta ƙarasa inda yake zaune, ta tsugunna da gwiwoyinta ta gaishe su. Sannan ta ce, "Ranka ya daɗe, jakada yana waje ina neman iso." Daga mata kai kawai yayi. Miƙewa ta yi ta fita da sauri. Ko minti 2 ba a yi ba, jakada ya shigo. Cikin sallama ya kwashi gaisuwa sannan ya faɗa masa saƙon mai martaba. A nitse ya ce, "A ce masa ga nan zuwa yanzu insha Allah." Miƙewa jakadan ya ce, "A fito lafiya ranka ya daɗe." Modibo ya ce, "Na faɗa maka ka ƙi yarda. Yanzu dai gashi ka ji daga bakinsa ko?" A nitse ya miƙe tsaye ɗan ya mutse fuskansa kaɗan ya ce, "Mu je." Modibbo ne buɗe musu ƙofan suka fito a tare. Balaraba tana tsaye a wani guri ta hango fitowarsu. Saurin ɗauke kanta ta yi, ganin yadda kyawun sarki ya rasa shi kyawun Modibbo. Wani in rana ya daki fiskansa yana muni. Sai ta ga shi wannan ƙyalli yake yi, fiskansa tana annuri. Tafiya yake yi cikin ƙasaita. Kallon bakinsa daga inda yake motsi take yi. Da alama magana suke yi da Modibbo. Ta lura tunda suka fito, bayan da suke gurin suka zube suka bar abin da suke suna gaishe shi. Ganin sun kusa zuwa inda take nesa ta yi saurin kau da kanta. Ta gyara yanayin fiskanta sosai gudun kar ya kawo wargi. Modibbo ya ce, "Ki yi haƙuri gimbiya, kina tsaye kina jiran mu ko?" Murmushi kawai ta yi ta basar, sarki kuwa wuce su ya basu a wurin, sai suka biyo bayansa. Bayan sun daidaita zamansu a gaban mai martaba ne, ya kalli Balaraba sosai yana nazarinta. A idonsa yake ganin kamar ya san fiska. Gyaran murya yayi ya kalli Sallau, wanda ya diririce a gurin, duk alamun rashin gaskiya sun bayyana tare da shi. Sannan ya ce, "Wannan ita ce yarinyar da kake magana a kanta?" Sallau ya ɗaga kansa cikin tsaguwa, sam ya ƙi kallon inda Balaraba take. Lokaci kankani mai martaba ya fahimci Sallau bashi da gaskiya. Girgiza kai kawai yayi ya mayar da idonsa akan sarki ya ce, "Magajin sarki, ya labarin binciken da na sa kaman akan wannan yarinyar da ke zaune kusa da kai?" Cikin yanayin maganarsa ya ce, "Allah ya baka nasara, a gafarce ni na yi laifi. Saboda ban zo na faɗa maka komai ba yau kwana 2 kenan. Dama yau nake so in zo in faɗa maka sai gashi ka aiko. Tuba nake ranka ya daɗe." Galadima ya ce, "Mai martaba ya karɓi uzurinka." Modibbo ya kalle shi yana masa magiya da ido. Dama kafin su fito sai da ya dinga lallaɓa shi. Sarki ya gyaran murya a nitse ya ce, "Allah ya taimake ka, na yi bincike sosai akan yarinya. Na gano wannan yarinyar ba ta da wani aibu. Yarinya ce mai ladabi da biyayya da bin na gaba da ita. Na yi bincike sosai. Duk wani sharri da ake mata ba su da tushe. Ana yi ne domin gan tana fita kullum wurin sana'arta. Wannan shine abin da na sani game da ita." Ya ƙara shi maganar cikin nutsuwa. Shiru na minti 2 mai martaba ya yi, sannan ya gyaran murya a hankali ya ce, "Na yi farin cikin jin wannan abu. Wannan yarinya tun kafin in ganta hankalina ya kwanta da ita. Insha Allahu tana tare da mu ita da ‘yan uwanta. Ni ne zan shige mata gaba kan lamarinta. A yanzu yanzu zan ɗaura mata aure da Yusuf Modibbo. Saboda na yaba da nagartarsa game da jajircewarsa akan lamarinta. Wannan shine hukuncin da na yanke. Alhamdulillah, alhamdulillah." Abin da Modibbo kenan yake faɗa a cikin zuciyarsa. Balaraba ma ta ji daɗin yadda abubuwan suka zo da sauƙi haka. Duk wanda yake zaune a fadan ya yi murnan wannan abun. In ka cire mutum biyu, wato Sallau da kuma Waziri Zayyano. Nan mai martaba ya umarci magatakarda.
Da ya fita isar da mutanen cikin gida. Sannan ya taho da goro da alawa domin cika alkawarin da ya ɗauka. Shiru fada ta yi bayan fitar magatakarda. Kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Kawai sai suka ji muryan Waziri Zayyanu cikin fushi ya ce, "Wannan hukunci da mai martaba ya yanke bai yi ba, domin ni nake da hakki akan yarona, don haka ban amince auri wannan yarinyan ba. In ko ya aure ta zai haɗu da fushina." Shiru fada ta yi ana kallon kallo. Abin da waziri ya faɗa ya girgiza jama'an da ke gurin. Mai martaba bai taɓa yanke hukunci ba a samu wani ya ce bai yi daidai ba. Kowa yana jiran ya ji abin da mai martaba zai ce. Shiru yayi kawai yana jin damuwa da ɓacin rai a zuciyarsa. Yau waziri ya nuna masa cewar ɗan shi Modibbo ba nashi ba ne ba, ba shi da iko a kansa. Tunda ya riga ya yi niyyar yin wannan aure, to yanzu ko za a ɗaura shi. Saboda haka duk abin da waziri ya ga zai yi, ya yi. Yanzu yana sauraron dawowar magatakarda ne. Miƙewa waziri ya fita, ba tare da yawa kowa sallama ba. Mai martaba ya ciwon abin da ɗan uwan nasa ya masa, amma sai ya shiru kawai. Minti 10 da fitan waziri, sai ga magatakarda ya dawo. Yana tare da wani bawa a bayan shi, hannunsa ɗauke da ɗaurin goro da kuma kwalin alawa. Galadima ne ya matso ya kunci ɗaurin goron da alawa. Kansa a ƙasa ya ce, "Allah ya taimake ka, waziri tuba yake bisa kuskuren da ya aikata, a gafarce shi." Murmushi kawai mai martaba yayi, ya kalli sarki da ke zaune kan shi a ƙasa, yana jin ɓacin ran abin da waziri ya wa mahaifin nasa. Kafin mai martaba ya ce wani abu, sarki ya fahimci abin da yake nufi. Kamar ya sani kawai zura hannunsa a cikin rigansa. Ya fito da wasu kuɗaɗe waɗanda za su kai 30,000 ko sama da haka. Miƙewa Modibbo ya riƙe hannunsa. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Ka riƙe a hannunka, ana ɗaurawa sai ka bata sadakinta." Modibbo ya karɓa, fiskansa ɗauke da murmushi. Kana ganinsa ka san na farin ciki ne. Kafin ka ce kwabo, fada ta cika da mutane. Nan mai martaba ya umarci babban limamin da a fara ɗaura aure. Alhamdulillah, alhamdulillah. An ɗaura auren Modibbo da Balaraba kan sadaki 42,000. Nan magatakarda ya fara rabon alawa da goro. Mai martaba ya umarci Modibbo da ya ɗauki Balaraba su fita. Hakan kuwa aka yi, suka fita. Suka bar sarki yana gaishe gaishe da mutane. Jiki a sanyaye Balaraba ta dinga tafiya har suka isa sashen sarki. Gabanta sai faɗuwa yake, tana jin kamar wani abu zai faru. Can fada kuwa komai na tafiya daidai. Kana kallon Sallau ka san yana cikin mugun hali da ɗimuwa. Yayi yunƙurin tashi ya miƙe, ya kasa, saboda yadda yake jikinsa na rawa. Ji yake kamar kafansa ba ta jikinsa. Nan mai martaba ya sallami kowa. Mutanen da suka rage a ciki su ne makusantansa. Sai Sallau da mai gari da kuma Walidi. Kyautar ban girma mai martaba yau Walidi, wanda ta kusan sa shi suma a gurin, ya dinga godiya. Mai martaba ya ja kunnen Sallau sosai da sosai. Sannan ya gargaɗi mai gari akan kar ya kuma aikata abu makamancin haka. Mai gari ya ba da haƙuri kuma ya nemi afuwa. Shi ko Sallau buɗan bakinsa sai cewa yi: "Ranka ya daɗe, maganar sauran yaran nan, wato Sadiya da Usmanu, ina son a bani su mu koma gida." Sarki ya ɗago da kansa cikin fushi ya ce, "Sadiya da Usman za su zauna wurin ‘yar uwarsu, kai ka tafi kai kaɗai." Wani bafa da ya kalli Sallau da jajayen idanunsa ya ce, "Gyara kin tside, kayi na ɗaya, kayi na biyu, kar ka sake yin na uku. Idan ka sake, a nan zan tuɓe ka na zane maka jiki. Ko za ka nuna mai martaba abin da ya dace ne?" Girgiza kai Sallau ya jikinsa yana kirma. Cikin tsawa wannan bafadan ya ce, "Ka nemi afuwa wurin mai martaba." Jiki na rawa Sallau ya ce, "Allah shi gafarta maka, ina neman afuwa." Saura kaɗan Waldi ya saki dariya saboda yadda jikin mahaifin nasa yake rawa. Murmushi mai martaba ya ce, "Allah ya mana afuwa baki ɗaya. Wato Malam Sallau, waɗannan yaran naka Sadiya da Usman, ka yi haƙuri ka bar su a wurin ‘yar uwar tasu, ka ji ko? Duk lokacin da kuka yi shawaran ganin su, za a kawo maka su har gida. Idan kuma kuna sha'awan zuwa gurin su, to ƙofa a buɗe take, muna maraba da ku baki ɗaya." Mai gari Halilu ya ce, godiya yake ranka ya daɗe. Ganin babu yanda zai ne yasa ya fara yaƙen dole yana godiya ga mai martaba. Amma in za a tuna zuciyarsa a wannan lokacin, ta fi garwashi zafi da tururi. Nan mai martaba ya ba da umarnin a kai su gida, tare da kayayyakin abinci buhu-buhu a mota guda, aka haɗa musu kayan masarufi. Waldi kuwa in ya tuna kyautan da aka yi masa, sai ya ji kamar babu wanda ya kai shi sa'a a rayuwa. Gobe yanzu yana cikin kasuwar sha tambaya ya fara gudanar da kasuwancinsa. Cikin tsananin ɓacin rai Waziri Zayyanu ya shiga ɓangarensa, sai aka yi sa'a duk ‘ya'yansa maza suna zaune a falon suna hira. Nan kuwa suka shigo wa mahaifin nasu hankalin shi a tashe. Khalifa ne ya ce, "Allah ya sa dai lafiya, na ga kana faman gumi." Zama ya cikin kujerun yana cire rawanin da ke naɗe a kansa ya ce, "Ji ka kira min mahaifiyarku." Tafiya ya yi kiranta. Ya kalli sauran yaran nasa da kumfan baki ya ce, "In dai ni ne mahaifinku, Daga yau na raba ku da Modibbo har abada. Babu ku, babu shi, hakan nima, babu ni, babu shi. Cikin rashin fahimta Ishak ya ce, "Ban fahimci me kake nufi ba, baba." Zuwan mahaifiyar tasa ce ta dakatar da shi daga maganar da zai yi. Ta zauna a kusa da mijin nata tana kallon fiskansa, ta san lalle yau an taɓo shi. "Lafiya ranka ya daɗe?" Ta faɗa cikin sigan tambaya. Waziri ya ce, "Za ki ce baki san abin da yake faruwa ba ne? Kun haɗa kai ke da ɗanki kun munafurce ni. Ya je ya ɗauko yarinyar su gama lalata da ita a waje, ya kawo wannan maƙiyin nawa ya ɗaura musu aure da ita. Duk maganar da kake ban fahimce ka ba, domin kuwa ni ban san abin da yake faruwa ba." Girgiza kai kawai yayi. Ya umarci ɗaya daga cikin yaransa da ke zaune a wurin ya ce, ya je ya kira masa Modibbo. Hankalin kowa ya tashi a wurin, saboda sun san mahaifin nasu bai iya ɓacin rai ba. Mintuna 10 tsakani, Modibbo suka shigo shi da ɗan uwan nasa Ishak. Ko zama Waziri Zayyano bai bari yayi ba ya ce, "Umarni na ne ni na sa a kira ka, saboda dalilai masu ƙarfi. Yanzu yanzu nake so ka furta cewa ka saki wannan yarinyar da aka ɗaura muku aure kai da ita. Idan kuma ka ki, ni yanzu zan saki taka uwar. Saboda haka zaɓi ya rage naka." Dukkansu sun firgita da jin fircin mahaifin nasu. Ita kanta mahaifiyar tasu ta girgiza da fircin mijin nata, kuma ta fi kowa sanin halinsa, zai iya aikata duk abin da ya faɗa. Modibbo ya shiga tsaka mai wuya. Bai taɓa tsammanin hukuncin da mahaifin nasa zai yanke ba kenan. Iya tunaninsa yana ganin zai yi fushi ne da shi, daga baya kuma sai ya sauko. Shi kuma a lokacin sai ya nemi afuwarsa. Tabbas uwa uwa ce. Babu ta yanda za a yi sanadinsa ya rushe wannan auren da aka ɗaura shi sama da shekara 30 da wani abu. Dole duk sanda yake wa Balaraba ya rabu da ita, ko da kuwa hakan zai sanadiyar rayuwarsa ne. Akan mahaifiyarsa babu abin da ba zai iya ba. Khalifa ne marar kunya sosai a cikinsu ya ce, "Mu ba za ka jawo mana ɓacin rai ba a cikin gida, saboda haka ka bi umarnin da aka baka. Idan ba haka ba za mu ɓata maka rai, mu matar taka za mu hana ta jin daɗin duniya. Akan mahaifiyarmu babu abin da ba za mu yi ba." Jin furucin Khalifa ya sa Waziri umartarsa da ya je ya ɗauko takarda da biro. Ai kuwa da sauri ya tafi. Hajiya Kattima kuwa tana zaune tana kallon ikon Allah, bakinta ya mutu. Ta kasa fahimtar komai akan wannan badakalan da ke faruwa. Khalifa ya dawo hannunsa riƙe da farar takarda da biro. Ya zo ya miƙa Modibbo guda ɗaya, ɗayan kuma ya je kai mahaifin nasu. Ganin Waziri ya ɗaura biro akan takarda, ya sa Modibbo saurin dakatar da shi da hannunsa, jikinsa yana girma. Yayin da gumi ke zuba a jikinsa. Ya ɗaura biro a jikin farar takardan, ya yi rubutu kamar haka. "Ni Yusuf Modibbo, na saki matata Balaraba Ayuba Tanko saki ɗaya kacal, akan wani dalili guda ɗaya. Ina fata Allah ya haɗa mu da ita a Aljannatul Firdausi." Yana gama rubutawa ya ninke takardar. Zuciyarsa tana wani irin bugawa pat pat pat. Waziri Zayyano ya miƙa masa hannu, yana nufin ya bashi takardar. A hankali ya ƙarasa inda yake zaune ya miƙa masa. Bude takardar ya yana karantawa, ya ninke ta ya ajiye a gefe. Wani takardar ya ƙara cirowa ya miƙa wa Modibbo. Cikin bada umarni ya ce, "Saki uku za ka rubuta mata, saboda na san halin wancan matsiyacin, zai iya sawa ka mai da ita. Don haka ban yarda da saki ɗaya ba." Cikin tsananin ɓacin rai Hajiya Kattima ta ce, "Wannan abin da kake yi tsantsan jahilci ne da son kai. Allah da kanshi ya halicci saki, kuma ya umarci da a yi shi, amma kuma baya son a yi ɗin. Saboda haka tun da ka tursasa shi ya rubuta saki ɗaya saboda son zuciyarka, to ka ƙyale shi haka. Ba lallai sai an saki mace saki uku ban take sakuwa ba. Saki ɗaya ma ya halatta." Cikin tsawa Waziri Zayyani ya ce, "Za ka yi abin da na saka ka? Ko sai ka gama jin huɗubar da mahaifiyar taka take maka?" Ganin Modibbo ya tsaya ya yi shiru da takarda a hannunsa, ya sa Waziri ɗaura biro akan nasu takardar ya fara rubutu. Modibbo ne ya riƙe hannunsa, jikinsa ya yi zafi raɗau, muryarsa a shaƙe ya ce, "Baba Waziri, ka gafarce ni idan na yi maka laifi ne. Ni Yusuf Modibbo, na saki matata Balaraba saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shi ne abin da Kattima take faɗa. Zuciyarta kamar ta yi bindiga. Ta rasa wani irin bakan zuciya ne mijinta yake da shi. Miƙa masa takardar yayi a karo na uku ya ce, "Rubuta min da hannunka." Ganin babu abin da ya saura, ya sa Modibbo rubuta masa ya miƙa masa. Ya buɗe ya karanta tsaf cikin bada umarni ya ce, "Ka tafi da kanka ka je ka kai wanda ya ɗaura auren naka." Modibbo ya karɓi takardar ya kama hanya. Yana tafiya yana haɗa hanya, jiri yana kwasansa. Allah ya sa ɓangaren nasu babu ma'aikata sosai. Sai da ya fita haraban gidan masarautar sannan ya daidaita nutsuwarsa. Amma duk da haka duk wanda ya kalle shi a lokacin ya san yana cikin tsananin damuwa. A haka ya isa fada lokacin ana shirye-shiryen kiran sallar magariba. Mai martaba ya fito kenan domin shiga gida suka ci karo da Modibbo. Yana kallon sa ya gane akwai matsala. Kafin ya ce komai, Modibbo ya mika masa takardan hannunsa. Da sauri magatakarda ya karɓa ya buɗe ya fara karantawa kamar haka. "Ni Yusuf Waziri Zayyano, na saki matata Balaraba Tanko saki uku.
Saboda wani dalili, ina roƙon Allah ya haɗa mu da ita a Aljannatul Firdausi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da mai martaba yake maimaitawa kenan. Kafin su ankara, Modibbo ya zube a wurin. Yana wani irin murƙususu. Jini yana fita daga bakinsa da hancinsa. Ya riƙe cikinsa ta mau, bakinsa na motsi, kalmar shahada kawai yake yi. Sarki ne ya fita daga ɓangarensa ya ɗauro alwala, sai ya hango abin da yake faruwa. Saboda haka ya yi sauri cikin sassarfa ya ƙarasa wurin. Lokacin mutane har sun taru, hankali a tashe ya tsuguna ya ɗaura gwiwarsa a ƙasa, ya ɗauki kan Modibbo ya ɗaura a kan cinyarsa. Cikin damuwa ya sanya gefen rigansa ya dinga goge masa jinin da ke fita daga bakinsa. Modibbo ya riƙe hannunsa ta mau, wani hawa yana zuba ta gefen fiskansa. Muryarsa ba ta fita sosai ya ce, Allah ya yi, ba zan yi tsawon kwana ba. A duniya ba lalle ne in rayu da yarinyar da zuciyarta take matuƙar so ba. Kai ɗan uwana ne, ko na mutu kai na amince ka maye gurbi na a wurin Balaraba. Ka ba ta haƙuri, ga ta nan na bar maka amananta. Son Balaraba wani ɓangare ne a zuciyana. Na tabbata ko na rayu a duniyan nan, to da son ta zan rayu kuma da son ta zan mutu. Sarki, na baka amanan Balaraba. Ya ƙara she magana yana wata irin shakuwa. Cikin tashin hankali da damuwa mai martaba ya ba da umarnin a ɗauko mota domin a tafi asibiti. Modibbo na jin abin da suke faɗa sama-sama. Girgiza kai kawai yayi domin shi ya san halin da yake ciki. Hannun mai martaba yake son ya kama. Ganin hakan ya sa sarki kamo hannun mai martaba ya haɗa da na Modibbo. Mai martaba ya riƙe hannunsa sosai yana kalmar shahada. Nan take Modibbo ya fara faɗa shi ma. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan kalmar Modibbo ya cika, daidai lokacin da ake ƙoƙarin kiran sallan magariba. Oh, duniya, kowa da irin tasa kalan jarrabawar. To Allah ya sa mu cika da imani. Masu sauraro, a nan zan dakata, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.